الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آل المطهرين وصحابة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. جماعة، السلام عليكم. To muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya maido mu wannan kafa mai albarka, sannan a irin wannan rana mai albarka ta Juma'a, kamar yadda aka saba, don amsa tambayoyinku daidai gwargwadon fahimta insha Allah. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya ba mu dacewa. A yau muna 24 ga watan Zulƙada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara 1443, wanda yake yayi daidai da 24 ga watan shidda a kalandar Nasariya 2022. Ala halin, kamar yadda lokaci bisa lokaci muke jaddadawa kawunanmu ma'anar yin tambaya a addinin Musulunci tana da gimshikinta daga Allah, sannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya ce mana: "Fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun." Yace ku tambayi ma'abuta ilimi in dai ba ku da ilimi. Ba a yin aiki da ka na addinin Musulunci. Wajibi ne mu tambayi malamanmu su gaya mana abin da yake daidai. Wannan shine wajibi akan kowane musulmi. Kar musulmi ya zamna iya musulmi ya yi kayan abu da ka ko ya yi kayan abu bara da ka. Bara da ka shine kawai irin hira ta gurin shan shayi. Kawai mutum ya buɗe baki ya ce ai kaza shine addini, kaza ne daidai, babu aya, babu hadisi, babu fiqh. To kar mutum ya shigo a cikin wannan layin. Wannan layi ne marasa kyau, layin addini na gurin hira. Ana karɓar addini ne a wajen malamai wanda suka karanto daga Allah, suka karanto daga manzon Allah. Daga haka ne ake amsar addini. Saboda wannan aya abin da take nunawa kenan. Akwai hadisi shi ma na manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa: "Ala tasalu idh lam ya'lamu, fa inna shifa'al in as-su'al." Annabi ce me zai hana ku yi kayin tambaya in ba ku da ilimi akan abu? Yace domin tambaya ita ce maganin jahilci, dawa'i na jahilci tambaya kawai. Akwai hadisi na Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, shi ma yana cewa as-su'alu nusuful ilm. Ita tambaya rabi ce daga ilimi. Mutumin da yake yin tambaya to zai samu wani kaso mai tsoka daga cikin addininsa. Rabi zai samu, ko da bai samu ba duka zai samu rabi in dai iya tambaya. Amma yin hadisin na Sayyidina Ali ko asarkin yana nuna kenan wanda bai yin tambaya to a gaskiya zai tashi a tutar babu, zai tashi asara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu dangane da sauraro na maganar shi, da maganar shi sai za mu iya gano addini. Mutumin da yake sauraron maganar manzon Allah sannan yake isarwa bayan Allah, to shi ma Allah ya mai alkawali, in ji manzon Allah, Allah zai faranta mai ran shi gobe da kyama. Daidai gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da kai, idan mutane suka ma tambaya ka ba su amsa daidai gwargwadon abin da ka fahimta. Wanda baka fahimta ba kuma ka ce kai ma sai ka bincika ko sai ka tambayo, wannan ba laifi ba ne, ƙarin ma daraja ne. Annabi yana cewa narada Allah imra'an sami'a maqalati fa'au'aha fa'addaha Kama sami'a. Annabi ce Allah faranta ran mutumin da ya ji magana ta, sannan ya hardace magana ta, ya kiyaye ta, sannan ya isarwa bayan Allah kamar yadda ya ji ta. Ka karanta da san manzo Allah ka hardace, sai wani ma fatawa, sai ka isar mai daidai yadda annabi ya faɗa. To wannan manzo Allah ce za a faranta ma ranka ranar tashi alƙiyama. Ranar da mutane suke cikin ɗimuwa da damuwa, to kai Allah zai faranta ma ranka. Saboda haka yi ƙoƙari ka yi ka karanta hadisan manzo Allah, a nan ne za ka iya cin nasara dangane da abin da za a ma tambaya. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah ya mana muwafika. Allahumma wafiqna littiba'il haqq. Allah ka ba mu dacewa ga bin gaskiya. Saboda haka yanzu muna tare da Malam Hamisu Garba kamar yadda kuka saba a wannan guri mai albarka, zai karanto muku tambayoyinku a baku amsa daidai gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى وآله وسلم. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayar mu ta farko ta fito daga Malam Alija mai kyan wanda yake tayar gurodar ne a nan kasuwar Magarya.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum malam da ma'aikatan rediyo, ina da tambaya kamar haka. Malam, menene matsayin jinginar gona a musulunci, kuma yaya ake yin ta?
Jingina ta gona gaba ɗaya ma jingina za mu ce addinin musulunci ya yarda da jingina. Addinin musulunci ya yarda da jingina, a yi jingina. To illa iyaka sai dai wani lokacin abin da ake na al'ada, wannan kuma kuskure ne ƙwarai da gaske. Idan mutum ya baka wani abu jingina, akwai abin da za ka iya amfani da shi, akwai abin da ba za ka yi ba amfani da shi. Muna so mu yi fatawar da yadda kowa zai iya fahimta. Kamar mutum ya baka jingina ta riga, to haramun ne ka sa wannan riga ta jingina. Ko da mutumin sayinka ne wajen tsawo da jiki, ka ce ai kayan wani in na sa ya mun daidai, kuma jingina ya baka, haramun ne ka sa. Ko takalmi ko hula. Abin da za ka iya amfani da shi a jingina shi ne sai abu mai rai. Kamar mutum ya baka jinginar saniya ko jaki ko doki ko raƙumi, to wannan hadisi manzo Allah ya nuna za ka iya amfani da su waɗannan abubuwan. Dalili, kana ba su ruwa, kana ba su ciyawa, to wannan za ka iya amfani da su. Mutum ya baka jinginar sa, kana da amalanke, za ka ba son wannan ruwa, to a dalilin wannan sai ka kulla san da amalanken ka je ka yi wani aiki naka, saboda anan za ka samu kuɗin da za ka bashi disar da ruwan da zai sha. Haka nan da sauran abubuwa waɗanda ake amfani da su na yau da kullum na bil'adama masu rai. To idan muka dawo dangane da tambayar shi Malam Ali Jamakan, abin da ya shafi ɓangaren gona ko ɓangaren garka ko ɓangaren gida, wannan jinginarsu sai an yi taka tsantsan, sai an yi taka tsantsan. In ba a yi ba haka kwa, to za a yi abin da yake al'ada, kuma Allah ba.